نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, da ya sake dawo da mu ya nuna mana wannan muhimmiyar rana ta Juma'a, kuma ya tara mu a wannan masallaci. Muna roƙonsa ya sa ibada mu ta zama karɓaɓɓa. Allah ya yafe mana zunubanmu, sakamakon mu ya zama shiga aljanna. A bayan haka, huduba insha Allah za ta tattauna akan abinda Allah madaukin sarki ya hukunta shine ke kasancewa. Saboda haka koyaushe musulmi ya tsaya wajen Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Duk inda aka samu tsanani ko wata matsala, to Allah madaukin sarki zai kawo sauƙi. Wannan kuma hudba an danganta ta da rayuwar da'awa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, wanda idan mutum ya dube ta zai ga cewa lallai Allah madaukin sarki abin da ya kaddara, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai ana mazuru ana shaho, zakaran da Allah ya nufa da shara sai ya yi. Kun ga kawai bala'in mazuru, bala'in shaho akan kaji. Kun ga babu wata kaza ko wani ɗan tsako wanda zai kai labari in matuƙa akwai mazuru ko akwai shaho, sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsare. Saboda haka duk matsala, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara kasancewar abu ko kasancewar ka wane ko cin nasara akan abu kaza ko samun abu kaza, to babu wani a duniyar nan wanda zai iya tsayawa a gabanka ya zama cewa baka samu wannan abun ba. Wannan babban darasi ne da zai sa musulmi ya natsu. Bayan ya natsu, ya yi abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi, kada ya je ta abubuwa na sabo wanda za su ja mashi fushin Allah maɗaukin sarki. Idan aka dubi rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, za a ga rayuwa ce wadda take cike da matsaloli da jarabawa da wahalhalu da tangal-tangal, har Allah maɗaukin sarki dai ya kai shi inda yake so ya kai shi. Sa'an nan kuma wanda ke adawa da shi, Fir'auna, duk da ƙarfin shi da makamansa da mulkinsa ga baki ɗaya, Allah maɗaukin sarki kuma ya halakar da shi ta hannun Annabi Musa ɗin alaihi salatu wassalam. A ranar 9 da 10 mun yi azumi na Tasu'a da Ashura, wanda sanadiyar wannan azumi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, lokacin da ya hijira zuwa Madina, ya iske Yahudawa suna azumtar irin wannan yinin saboda murna na ranar da Allah maɗaukin sarki ya tsiratar da Musa alaihi salatu wasalam da mutanensa daga Fir'auna. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne muka cancanta dangane da Musa fiye da su, saboda annabawan Allah gabaki ɗaya dukkan su musulmai ne, annabawan Allah ƴan uwan juna ne, annabawan Allah saƙo ɗaya kawai suka zo da shi gabaki ɗayansu, sai dai kawai lokutansu da jama'ansu sun bambanta, amma kowannensu abin da ya wa'azi ya kira mutane zuwa gare shi ne an ubudullaha wa tanibu tagut, ku bauta ma Allah madaukin sarki, ku nisanci tagut. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah, abin da suka tabbatar kenan, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Sannan shi manzon da ke wannan lokacin shine manzon Allah, har aka zo ga manzo na ƙarshe wanda Allah madaukin sarki ya aiko shi ga duniya ga baki ɗaya, Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in aka duba yanayin ko kuma irin lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya zo duniya, ya zo duniya a daidai lokacin da ya fi kowane lokaci hatsari, saboda lokaci ne wanda Alkur'ani ya ba da labarin Fir'auna ya lashe takobin babu wani jariri namiji da za a haifa wanda zai kai labari. A sanadiyar haka ya yayyanka, ya kashe bila adadin na jarirai maza, saboda kada a samu wani wanda zai zo a matsayin manzo ya zama sanadiyar gushewar gwamnatinsa. Mata kuma an bar su da rai. Kwatsam a cikin irin wannan yanayi ne aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma sanin irin abin da zai iya fuskanta na musiba, mahaifiyarsa ta shiga cikin wani hali na tunani. Allah maɗaukin sarki ya ce me wa wahaina ila ummi Musa an ardi'i wa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin.
Allah madaukin sarki ya ilhama ga uwar Annabi Musa alaihi salatu wasallam ce ta shayar da shi. Idan ta ji tsoron cewa shi ma za a yanka shi, Allah ce ta jefa shi cikin kogi, cikin ruwa. Ya kake zaton cewa yaro ɗan jariri ko kai ma ka je ka faɗa cikin kogi, ai labari ya ƙare. Balle a ce dan jariri an jefa cikin kogi. Haka aka yi kuma aka sa cikin akwati aka jefa shi. An qdhifi fi tabuti faqdhifi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Ana haka an jefa shi kogin don a samu ya tsira, sai kogin kuma ya kai shi gefe, kuma mutanen Fir'auna suka tsinci Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kun ga maganar gudun kisa, an zo gidan kisan saboda mai gidan ma aka kai shi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ya kaddara Annabi Musa sai ya zama abin da ya zama. Matan Fir'auna ita ta yi magana da Fir'auna, ta gamsar da shi cewa wannan yaron kada a kashe shi, a ɗauke shi a matsayin ɗa. Aw nattakhidahu walada, mu riƙe shi a matsayin ɗa. Haka aka yi, Fir'auna aka rene shi, Annabi Musa aka rene shi gidan Fir'auna, ya ci abincin gidan sarauta, ya hau abin nan dawakin gidan sarauta da sauran duk irin na wannan rayuwar. A ƙarshen ta aka aiko Annabi Musa a matsayin manzo zuwa ga Fir'auna. Shine yake ma Annabi Musa gori: alam nurabbika fina walidan wa labitha fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idan wa ana min adh-dhalimin. Zuwa ƙarshen wannan kisa. Wurare da yawa dai gashi nan inda Alqur'ani ya bayani kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Nan aka fara arangama, Annabi Musa ya je ma Fir'auna yana ce masa shi manzo ne. Amma tun daga haka, kafin nan ma sai da ya nemi taimako Allah madaukin sarki ya aiko dan uwansa Haruna a matsayin annabi domin ya taimaka masa saboda bala'i irin na Fir'auna. Haka suka je suka yi ta arangama. Waɗannan dogayen labarai ne don an karanta su. Amma dai darasin da ake so a fitar daga wannan huduban shine cewa musulmi ya yadda cewa duk abin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa zai zama, to wallahi sai ya zama, ko da duniya ga baki ɗayan adawa ne a gare shi. In kuwa abu ba naka ba ne ba, komin ƙoƙarin da kai ba za ka same shi ba. Wannan sai ya sa mai mutum ya natsu, ya yi abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce shi a cikin kowane al'amari. Musamman al'amarin da aka fi kaucewa a kansa shine al'amarin da ya shafi neman dukiya. Ta hanyar neman dukiya sai kaga musulmi ya kauce, yana yin abin da iyakar abin da kafiri zai yi shi ma haka zai yi. Zai je ya shirka, zai je ya binne jaki da rai, kai har ɗan adam ma a binne da rai. Musulmi duk yana yin wannan. Zai yi luwaɗi domin ya samu duniya, zai kashe kutare domin ya samu abin duniya, zai wane ne, komai aka ce mai yayi ya ɗauka zai je. To an fi samun kaucewa saboda yana harin wani matsayi ko kuma yana harin ya zama wane ta hanyar kuɗi. To bai san cewa idan Allah madaukin sarki ya kadar duk jakunan duniya ne idan ya binne su zai mutu a matsayin matsayaci, talaka, fitik, to hakan zai mutu. In kuma Allah ya so ya jarabce shi, sai ya binne jakin kuma ya samu ya zama biloniya, ya taɓa nansa kuma da ƙarshe Allah madaukin sarki ya mai mummunan kamu. Saboda haka mu natsu, mu bauta ma Allah madaukin sarki, mu yarda da hukuncinsa, sa'an nan duk yanayi kada mu rabu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai sauƙi akan kowane tsanani kuma kowace jaraba da ta samu dan adam ko musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sauƙi, Allah ya yi mana, Allah ya mana maganin dukkan abin da yake damun mu. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.